To, a daina yawo, a daina kwalta, a daina AP, a daina yin runs, kai, a daina yawo, a daina kwalta, a daina AP, a daina yin runs, kai, so kwalta, kwalta, kwalta ba ta da riba, kwalta, kwalta, cutuka za ku ɗiba, kai, kwalta, kwalta, kwalta ba ta da riba, kwalta, kwalta, cutuka za ku ɗiba, a daina yawo, a daina kwalta. Kar kyanki ya ruɗe ki, ko ƙawayenki su ruɗe ki, abin duniya ya ruɗe ki, kar su kai ki su barki, za su kai ki su barki. Ya kamata ki gane, gidanki sai ya buɗe, auren ki rufin asirinki, mutuncinki ki kare, na gidanku ki kare shi. Tun ana kama miki ɗaki, za ki fara kama da kanki, har ki rasa gurin kwana. Tun ana so a ganki, yanzu ba ma a so ma a ganki. Maganin barkar da a soma, kar ki zo ki ce za ki koma. Kadda ki soma, kar ki zo ki ce za ki koma. A daina yawo, a daina kwalta, a daina AB, a daina yin runs.
Kinga, bari in kira Maryam in yi mata bayani.
Ba damuwa.
Hello?
Maryam, kar dai a ce bacci kike yi har yanzu.
Wallahi bacci nake, ke ce ma kika tashe ni.
To shikenan, yanzu sai ba wannan ba. Kina ji? Ina wannan saurayin nawa na Kaduna? To ya ɗazu ya kira ni a waya, ya ce min in zo in same shi a Kaduna, sannan kuma in taho mishi da ƙawayena.
Allah, wannan wanda yake baki kuɗin?
Eh mana, shi ɗin dai wanda yake bani kuɗin nan.
Alhamdulillah, wallahi dama wayata ta samu damuwa, ina so in canza waya.
Kuma fa haka ne, wayar ki fa ta samu matsala ko?
Kin ga, ba ni wayan nan mu yi magana. Barauniya, to ba zai siya miki ba. Husna ce.
Ke kuma ina ruwanki? Ki bari mai saurayin ta yi magana mana.
Yanzu ni dai ba ni waya. Hello?
Mero.
Yanzu ki zo, muna gidan su Husna. Ki zo ki same mu sai mu san yadda za mu yi tafiya.
Shikenan, ga na zuwa yanzu insha Allah. Sai na zo.
Kowace rayuwa akwai a cikinsa daki-daki. Duk wacce ka ɗauka cikinta akwai da na sani.
Ke kuma ina za ki je yau? Yau Alhamis, kin rungumi Kur'ani. Ina ruwanki da inda za ni?
To ai dole ne ta tambaye ki ina za ki je. Kowa ya san yau Alhamis, kuma an san ba a Islamiyya ranar Alhamis.
Mama, hadda fa aka ba mu, shine zan je gidan su Husna in je mu yi karatun nan tare da ita. Kisan ana yi tare ya fi shiga. Kusan sumuni fa shida aka ba mu. Ko sumuni uku ne mama, ina laifi? Ai kin ga na yi ko?
Wannan idon naki wallahi daga ganin wannan idon naki banda rashin gaskiya babu abin da yake cikin sa. Wallahi ƙarya kike.
Yawon bariki.
Ni ma wai kullum ne abu wai kullum sai a ringa cewa ƙarya ne. In dai na yi magana sai a ringa cewa ni ba da gaske ba ne.
To, a dawo lafiya. Amma fa ki sani, wallahi idan kika je kika zauna, har babanki ya dawo gidan nan baki dawo ba, to ba zan iya ƙwatar ki daga hannunsa ba.
Ni ma maman Allah ya tabbata zan daɗe ba kafin ya dawo na dawo. Allah ya sa dai haddar zaki.
Yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, ni na ga yawon bariki. Yawon bariki, ƙarshe nasa bakin ciki.
Amin wa alaikum salam. Husna.
Maryam, ya na ganki da Ƙur'ani haka?
Ai idan ba Kur'anin na zo da shi ba, wallahi ba za a taɓa bari na in fito ba. Shi yasa kika gani da Kur'anin nan.
Dole sai da escape ko?
Kuma fa haka ne. Amma dai ba ma wannan ba. Yanzu ya ake ciki a game da tafiyar nan da za mu yi, me yake faruwa? Me kuke shiryawa?
Kin san me? Kin ga wallahi ni na san ma ba za a bar ni ba.
Yanzu fa ba ku sani ba, sai dai fa a shirya wata ƙaryar.
Kun gani ko? Dukan ku ne da matsala a cikin tafiyan nan. Ni kun san ina da freedom a gidanmu, babu wanda ya isa ya hana ni in yi duk abin da nake so in yi.
To gaya mana mecece mafita?
Akwai wata dabara da muke yi a lokacin mahaifina yana raye. Idan har za mu yi wani abu makamancin wannan da ni da ƙawayena, mukan je mu buga invitation card da kuma cingom. Mu je gida-gida gidajen ƙawayena mu raba musu, mu faɗa musu cewa bikin ɗaya daga cikin mu za a yi. Sai mu je, idan muka je mu yi kwana 2, in ma ya wuce biyun ko uku muka yi, babu matsala, babu wanda yake ce mana komai. To ina ganin kamar irin haka za a yi yanzu ma.
Ai kin san me matsala? Ni wallahi ko bikin ma ba za a bar ni in je ba.
Wallahi kin cika matsala, Husna. Yanzu dai me mafita?
Kin san me? Amma sai dai in ki ce bikin ki za a yi kawai.
Yanzu duk ba wannan ba. Ke ki tashi ki tafi. Ni kuma sai mu san me za mu shirya. Amma dole abin da ta faɗa haka za a faɗa, bikin ta za a ce.
Shikenan, ba wani abu. Tashi ki shiga gida.
To shikenan.
Sai an jima. Sai mun zo.
Akwai a cikin sadaki daki.
Ni lamarin nan ya ɗaure min kai, ba ma wannan ba, duk talauci ya ishe mutane, ana ta so a samu wuri inda za a fita aje a wannan kowa wannan mamashi ta hana shi wacce waye.
Yawon bariki ƙarshe nasa bakin ciki. Kowace rayuwa akwai a cikin sadaki daki.
‘Yar uwata.
Duk wacce ka ɗauka cikinta akwai da na sani.
Ai, tun da na jikin ce ‘yar uwata, na san akwai abin da kika zo nema waje. To ‘yar uwata, in ba so kin taimaka min ba, waye zai taimaka min? Kin ga bikin wata ƙawata za a yi. So nake ki taimaka min, ki ce ƙawarki za a yi wa aure. Idan ya so kin ga sai in je a matsayin ke ce, saboda in ke ce kin ga za a barki, ni kuma ba za a bar ni ba. Taɓɗijan, ki sa na je na yadda ki zo ki tafi, ki zaman ki, ki dawo, ki ƙi dawowa da wuri. Abba ya zo ya ta faɗa, ki sa a huce a kaina, babu ruwana. A'a, haba haba ‘yar uwata, wallahi na yi miki alƙawari idan dai har na tafi lokacin da na ce miki in dawo lokacin zan dawo, ko sakan ɗaya ba zan ƙara ba. Gaskiya ni ba zan yi ƙarya ba wallahi. Haba ‘yar uwata, haba ‘yar uwata. A'a. Don Allah, ba fa zan yi ƙarya ba.
Yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki. Ita dai bariki kwai ce a cikin
Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Tafiya ado na ta shi ne a sako.
Yawwa, sannun ku da zuwa.
Duka mai bariki.
Sannu mama.
Yawwa.
Ina wuni?
Yawwa, ina wuni?
Ya lau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
A a a a, wa nake gani kamar sun suna?
Wallahi mu ne nan yau muka ce to bari mu kawo muku invitation ɗin tunda dai kin fitowa a zo a raba katin nan.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Manyan baƙi.
Barka. Yawwa, ya gida?
Lafiya ƙalau. Amarya.
Bayan kin ƙi zuwa ki taya mu raba katin da kuma abubuwan biki.
Wai ni wace ce amaryan ne?
Amma ga amaryan nan tana ta sunkuyar da kai, wai ita nan kunya take ji.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah sanya alkhairi. Masha Allah.
To ku tashi mu shiga ciki.
Mu tashi mu shiga ciki kuma? Ba fa nan kaɗai muka zo ba, ina ga bayan nan sai mun je gidaje kusan guda 20. Sai dai in mun gama sai mu dawo.
Kai, gida 20, ashe kuna da aiki.
Kamar ya muna da aiki? Ban gane ba, kina so ki ce mana ba za ki taya mu kenan abubuwan bikin nan ba gaba ɗaya? Kin bar mu sai wahala muke yi?
Kin ga ki yi haƙuri, abin da ya sa ban tambayi abban mu ba ne. Amma insha Allah abban mu ya zo in na tambaye shi komai na bikin nan da ni za a yi.
Haba dan Allah, ai tun da muka zo muka samu Umma a gida, mun san kamar mun samu Abba ne. Kin ga babu wani abu kenan, za ta iya barin mu.
To, babu damuwa, insha Allah za a iya ƙoƙari.
Kuma sannan kin ga mama ba daɗewa za mu yi ba. Ina ga idan aka ɗaura aure, sannan sai in aka kai amarya kwana dai 2 kawai za mu yi sai mu dawo.
Kwana 2? A'a, ba zan iya wannan aikin ba. Ina laifin ma a ce kwana ɗaya, amma har kwana 2.
Haba Umma, kin fa san Husna ne da Fatima su ne manyan ƙawayena. Kin ga idan babu ɗaya daga cikinsu a kusa da ni ba zan ji daɗi ba.
Haka ne. To, zan jaraba in gani. Insha Allahu. In Allah ya yarda idan ya amince komai za ta zo sai a yi da ita.
To mama.
Eh, za a komai da su.
To mama, bara mu tashi mu tafi.
Invitation ɗin dai mama ba yawa.
Yawon bariki ƙarshe nasa bakin ciki. Kowace rayuwa akwai a cikinsa daki daki.
Allah kiyaye. To sai kun dawo.
Wacce ka ɗauka cikinta akwai da na sani.
Ai. Ta. Bara mu je mu tafi mu je mu ga yadda Allah zai yi.
Kin ga yadda na yi zufa?
To, kin ga shikenan. Ba mu guri za mu yi magana ko aikin ki ya ƙare yanzu. O shikenan aiki na ya ƙare? Aiki na bai ƙare ba.
Za a ƙara neman ki kenan.
Ya haƙuri, to zan yi ami aiki da ke. To sai an jima ku.
To sai an jima.
Allah sanya
Mun gode sosai.
Mata kenan.
Ah, Mimi amarya.
Ke da Allah ki bar wannan abin, ni abin nan din ma ya takura min wallahi. Wai yanzu kina nufin ki ce min in aure na ya tashi kenan bani da ikon da zan shigo cikin gidan nan in gayyaci su umma?
A'a, to me na damuwa? Ba ni ba dai ni zaki gayyata ba. Kuma ni ai ba ni da matsala sai in kuma yin wata ƙaryar in faɗi bikin wata ƙawarta mu ba shi kenan ba.
Kuma fa haka ne. Gaskiya yar uwar nan taki tana ƙaunar ki.
To ke kuwa idan bata so ni ba wa za ta so? Mu mu biyu ne fa, kuma iyayenmu iyayenmu ne. Ni kuma duk duniya ba ta da wacce ta fi ni.
Kai kun ga fa wannan hirar da kuke yanzu, aikin yau ya riga da ya ƙare sai dai mu tar gobe. A yi shirin gobe duk ba wannan hirar ba ce.
Ke goben fa sai fa babanmu ya dawo fa idan ya yarda sannan sai in je.
Ke da Allah tunda muka zo muka samu umman ki har ta yadda da magana ai ke ma kin san an riga an gama.
Kuma tana Kuma manta take yi fa an haɗa da 'yar uwarta a ciki kuma kin san cewa ana son 'yar uwarki kuma ana yadda da ita.
Ai kamar shi ma ya yadda.
Ki gane ba, ita ai ba ta da matsalar fita. Ni ce idan zan fita sai na ta wahala ina ta walakiki sannan ake bari na.
Kin ce marajin kenan. To Allah ya kyauta kin ga mu dai bari mu je.
To shikenan.
Bara mu tafi. Sai gobe.
To shikenan sai gobe.
Yawon bariki.
Za mu tafi da kai inda ka binne gawan mutumin nan da aka kashe shi.
Ni na kashe mutum?
Matarka ce ga ta nan. Ka ce a gabanta ka yi kisan.
Yarjejeniya, yarjejeniya.
A cikin kundin labaran duniya. Ki shigo min da ƙato cikin gidana? Ya wuce falon gidana ma har cikin ɗakina.
Ka manta ranar ba kai ma da kanka ka taɓa gadon ka ce yana rawa.
Wallahi in ka kira koma sai su zo su tadda gawan ka nan wajen, na rantse da Allah.
Me kake so mu yi? Muna da wata hanya ne, kana da wata hanya ne wanda hanyar da tafi wannan?
Na rantse da Allah idan na sake ganin ki a gidan nan sai na kashe ki.
Ba za ki tafi ba?
Wuce na ce ina zan je ba kuɗi a ƙauye. Ana ganin ki simi simi halin da zaki nuna min kenan.
Ina son ka sauwaƙe wa Hasina. Ka ba ta takardar saki ɗaya.
Saki kuma?
Lallai Khalid ka cika ƙasaitaccen mayaudari.
Ba ruwan.
Makwaɗaitan banza, makwaɗaitan wofi.
Ai abin bai kai haka ba.
Yau ina matsayin ubanta na umarce ka da ka sake ta, kana nema ka bijirewa magana ta.
Hasina, na sake ki saki da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji daɗi?
Eh Daddy, na gode.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na duniya baki ɗaya. Sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. To wannan karan mun zo muku da wani sabon al'amari ne a cikin irin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Wannan karan labaran duniya a shiri ne mai dogon zango wanda yake zuwa muku da labarai ɗaiɗaiɗaiɗai har guda shida a cikin season guda ɗaya. Abin da nake nufi a nan shine shirin ba series ba ne wanda yake tafiya akan labari ɗaya. Muna kawo muku ƙananan labarai wanda muke kira da short film. Kamar yadda kuka gani, fina-finan suna da yawa. Wannan shine na farko, sannan akwai wasu wanda su biyo baya nan gaba. Duka a cikin wata 3 insha Allahu. Don haka shine your eye, ka wanke idonka domin kallo yana gabanka. Kada ku manta sunan asusun wannan fina-finai shine Labaran Duniya.
Kuma kowane fim yana da sunan shi daban a cikin wannan kundi na labaran duniya. Kada ka bari a baka labari, ku kasa ku tsare, insha Allahu za ku sha mamaki kamar yadda na saba kawo muku fina-finai masu kyau, masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Yawon bariki ƙarshe nasa bakin ciki.
Alhaji, kafin ka fita, ina neman wata alfarma a wurinka. Daman Fatima ce za ta je wajen biki. So ƙawayenta sun zo sun kawo mata katin gayyata. To na ga ya kamata a gaya maka domin ka bata izini ta je wurin bikin.
Ba zan bar Fatima ta je wani biki ba. Kin sani, kin san yadda nake da yaran nan. Kin fahimce ni ko? A irin wannan bikin ne kika ga Maryam ta samu matsala. Saboda haka ba zan bari ta je ba.
Haka ne. To in dai haka yarda da tarbiyyar da ka bata, ya kamata ka bata ta je.
Ta je, amma kar ta yi dare, ta dawo da wuri. Shikenan?
A'a, ba shikenan ba. Idan ta je bikin ba yau za ta dawo ba. Za ta yi kwana ɗaya.
A'a.
Ka yi haƙuri ka bata ta kwana.
Bikin 'yan uwana ma kin san ban bari sun je sun kwana ba, balle na ƙawaye. So saboda haka ba zan yarda irin tarbiyyar da na yi wa yaran nan ya watse ba. Kin fahimce ni ko?
Da Fatima da Maryam, Alhaji, ai halayyar su ba ɗaya ba ne ba. Ka daure ka barta.
To, tarbiyyar 'ya'ya mata a wuyan ku ne duka, ba ni kaɗai ba ne. Kin ce haka babu damuwa.
To, an gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya kiyaye. A dawo lafiya.
Baba, ya yadda?
Da ni da Allah.
Kun kasa kunnuwa ranar amsar tambaya. Ita dai bariki kwai ce a cikin
Ke, shegiya Mimi, ina za ku je? Tsaya, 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 tsaya. Ina za ku je haka?
Wallahi an gaya miki Kaduna za mu je yawon ruwan mu.
Ah, to bari in zo mu tafi.
Kamar ya za ki je kawa? Ke ganin ba sai ki ce za ki je?
Ba za a bar ni a baya ba gaskiya ku.
To in yanzu ba ki da yanda baki da kayan nan, baki fito da kaya ba, ta ya za mu yi mu tafi da ke?
Kaya kuma? Ai a cikin ku ba za a rasa wadda kayan ta zai mun ba. Ai kawai mu je. Ai
Ah, to shikenan, bar kawai mu shiga a daidai sau sai ya kai mu tasha.
Yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, ƙarshe nasa bakin ciki. Kowace rayuwa akwai a cikin sadaki daki. Duk wacce ka ɗauka cikinta akwai da na sani.
Hello? Eh, ga muna fa mun iso. Muna cikin hotel ɗin. Eh, dama maganan kuɗin direban da ya kawo mu ne. Ok, to shi kenan. Bari in hau. Kana ji? Bari in haura in je in anso maka kuɗin. Sai in sako in kawo maka.
To, kar ku jima, kin san ina so in koma da wuri?
Kar ka damu, yanzun nan zan sako. Ai kamar gobe ma kai zaka zo ka ɗauke mu ka mai da mu ko?
To babu komai, ki yi ƙoƙari dai in samu in koma da wuri.
Kar ka damu, yanzun nan zan sako insha Allah. Mu je?
Kun kasa kunnuwa ranar amsar tambaya. Ita dai bariki kwai ce a cikin ƙaya. Du tafiya ado na ta shine ya sako waya. Duka mai bariki da nadama baya da shamaki. Yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki.
Kai, dan Ali, sauri ka tashi ka gyara wajen nan. Ka ga bakin na ma sun karasu. Buɗe musu, buɗe musu kawai. Buɗe musu. Alaikum salam. Welcome, welcome.
Sannu, ya kuke?
Ya hanya?
Sannu, lafiya ƙalau.
Baby.
Na'am, baby.
Ya hanya, ya gajiya ku?
Wallahi lafiya ƙalau, baby.
Alhamdulillah.
Baby, kaga mun yi tafiyan nan mun gaji. Gashi direba yana ƙasa, wallahi ba a bashi kuɗin shi ba, ni kuma gaskiya ba zan iya sauka in ƙara haurowa ba.
It's okay. Kina da number shi?
Ni kamar ina da number shi.
To buga mai, in yana da account number ya turo sai a sa mai kuɗin shi.
Hello, direba.
Na'am.
Eh wallahi ka yi haƙuri da Allah, in kana da account ka turo sai a saka maka kuɗin.
Ok, to shikenan, bari in tura miki.
Ok, to ka tura mun sai a sa maka kuɗinka. Gashi nan ma zai magana da kai.
Hello, salamu alaikum.
Amma alaika salam.
Yauwa, alhamdulillah. Nawa ne kuɗin naka ne?
18,000.
18,000? To turo da account number yanzu sai in sama 20,000 ko?
To shikenan, na gode, Allah ya saka da
A'a, ba komai wallahi, ba komai. Eh, na gode sosai.
Baby, ka faɗa mishi zai dawo ya ɗauke mu.
To, wai za ka dawo ka ɗauke su ko?
Eh to ba matsala.
Yauwa, to shikenan, alhamdulillah, sai ka turo.
Yauwa, sai na dawo, na gode.
Thank you. Baby, yanzu sai ku tashi ku je a nuna muku ɗakin ku ku huta.
Gaskiya ni baby babu inda zan je wallahi. Ka san fa na yi missing ɗinka, mun daɗe ba mu haɗu ba. Saboda haka ina nan tare da kai wallahi.
Kar ki damu fa, kar ki manta muna tare da ke daga yanzu har zuwa dare. Ki je ki yi wanka ki ɗan samu ki huta.
To shikenan baby, babu wani abu.
Yauwa, duk abin da kuke so ku gaya wa ɗan Ali zai providing insha Allah.
To shikenan, yanzu ku tashi mu je.
Tashi.
To mu je mu.
A'a, ko ku shiga ni idan na gama shisha.
Ke da Allah ka kire na mana wayo, shisha ce kike so za a biyo mu da shi a ɗakin, zo mu je.
Kina ji?
Tashi.
Ku je ya za a kawo muku ita ɗaki.
Sorry, sorry babe, za ku sha shisha ai. Usman, Kai bala'i ne, wai ina ka samu waɗannan tsalalan matan ne, 'yan shila ka gan su wasu ƙanana masu kyau.
Ai aka yi. Hai, wannan da gani, wannan su ake cewa tarkon alƙali. Kuma wa'annan su ake cewa rashin mafarki. Saboda wa'annan babu wani tunani ko wani zargi da za ka yi za su haɗa ma setup ko za ka ɗauki ciwo, saboda 'yan matan gida ne suke ɗan fitowa su faruwa.
Ka ce mun 'ya'yan baba.
Thank you. To shi ne.
Omo.
Yawon bariki ni.
Kana ji? Ba na son in ji wata magana wacce ba ita ba ne, don ba na son wani ya kwafsa mana a cikin tafiyar nan da muka zo.
To ban gane ba, ya na ga gaba ɗaya kowa ya ƙura wa Maryam ido.
Ba dole a ƙura mata ido ba. Ita ce sabuwa a cikin tafiyar nan.
To kuna tunanin ita ce za ta kwafsa?
Haba, ku kwantar da hankalinku, ba fa magana kwafsawa. Tunda na riga na zo gurin nan, ba wannan magana. Komai aka ce in yi wallahi yi zan yi.
Ku dai yanzu abin da ya kamata, tunda dai kun ga garin nan ba na uwarmu ba ne, ba na ubanmu ba ne, mu saki jiki mu wala. Kai idan ma akwai club a kai mu anjima mu je mu bararraje a can din ma.
Na gode ƙawata, na fa san halinki. Shi yasa tun kafin mu zo na tanadar mana komai da komai da za ku buƙata. Ku kam kar ku damu, duk wani abu da kuke buƙata kawai ku sanar da ni, za a yi muku.
Na mun gode ma.
Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, Duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Dan Ali, Dan Ali sarkin oda. Baba, na ji daɗin ganin ka, ka san ciki na ji nake kama ana min wata aiki a ciki.
Gashi an gaci.
Dan Ali sarkin oda. Gaskiya ne, ba na jin ka baba.
Yi wa zanukan nan magana su fito mu ci abinci.
Mutum ne ya zuwa ka?
Wallahi baƙi muka, amma ba za mu fito da su kai ma na siyo ba.
Ba da mami na zo together.
Shi ma zai ba ci taron zai ba da ma'ana.
Alhaji, baki muke kuma baka kira na dawo da wuri ba.
Amma baki ya kai koma menene, tunda dai bakin nan ba wajen ka suka zo ba. Ai sai ka zuba ido kawai ka ga me zai faru.
Alhaji bai abin gunki.
Babba kowa nashi mana. Yawwa, kakka wuce baby ba.
Ai sai ne aka ko.
Yawwa, shi ne. Dole ka jawo wato yawa.
Amma dai baby, yau da daddare za ku kai mu club ko?
Haba. Ai ba time ai. Ina time ɗin? Kwana ɗaya kika ce min za ku yi fa kotu.
Gaskiya a'a wallahi baby, mu dai za mu je club, muna son zuwa club.
Ni dai na riga na yi amfani da abin da kika ce.
Dan Ali sarkin oda. Ba na jin ka ba, ka san kai na wani.
Kuna expecting ɗin baƙi ne?
Wani irin baƙi kuma?
Kowace rayuwa akwai a cikin sadaki.
Ai ba wasu baƙi da muke expecting.
Wacce ka ɗauka cikinta
Duba gani waye.
Waye?
akwai da na sani.
Daga reception ne za su hannu a takarda wai.
Ka ce musu an jima ina sauko zan sa hannu.
In an jima ya sauko zai zo ya sa hannu ya ce.
Wai baby, dan Allah ya maganan zuwa club ɗin nan ne.
Na riga na gaya miki ba time. Sai dai za ku ƙara kwana ɗaya zuwa gobe da daddare sai mu ci. We are okay for that.
To ku ƙawayena ya kuke gani?
To ni kuma yanzu ina zan je?
A kar ki damu, gobe da daddaren ma ƙara kwana sai in kai ki club ɗin, ki kwantar da hankalinki.
A'a, ni dai gaskiya ba zan ƙara kwana ba, saboda ni a gida kwana ɗaya na ce zan yi, ban ƙara kwana ba.
Da Allah ka ji Maryam da wata magana. Ai tunda kika yanko tikiti daga cikin gidanku, to ke ma kin san sai lokacin da kika koma ai. Kawai haƙuri zaki.
Kai dan Allah saurara dai. Duk wannan hirar da kuke ni gaba ɗaya ba ita za ta kai mu ba. Yanzu abin da ya fi kowa ya tashi ya shiga ɗakinsa kawai da shi da zanensa.
Maryam, tashi mu tafi.
Tashin wani ni ma ina ɗakin.
Yawon bariki, ni na ga yawon bariki.
Ya alhajin Allah.
Malam Umar.
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Ya ƙoƙari.
Ala mun gode Allah, alhamdulillah.
Ya damuna. Alhamdulillah.
Kai noma bana kuwa?
Kai ai ai alhamdulillah alhamdulillah.
Allah sarki, kwana biyu ba ma wallahi.
Alhaji, kiranka ake ne?
Na ga sabon namba ne ma fa.
To ka ɗaga mana, ka san alherin da
Kar a tambayi abun daban da shi ne.
Ai mai raba arzikin nan Allah ne.
Gaskiya ne.
Da kai hankali.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina fata ina magana da Malam Sani. Yanzu haka muna tare da 'yarka Maryam a police station Kaduna.
Ba Maryam bace, Maryam tana gida.
A'a, haba Malam Sani. Ita ce da kanta ta bamu namban ka ta ce kai ne mahaifinta, shi yasa na kira ka.
To wrong number ne gaskiya. Ba Maryam bace gaskiya.
A'a, kaga saurare ni ka ji.
Alhaji, me ke faruwa dan Allah?
Bari ma ina zuwa zan ma bayani, ina zuwa.
Yawon bariki ƙarshe nasa bakin ciki.
Eh. Ni ce.
Ina mamanki?
Umma! Umma!
Na'am? Lafiya? Waye? Hello?
Ni na sani ai, na sani. To an haɗa baki da ke? To yanzu ga tana a Kaduna tana hannun 'yan sanda. An kama ta an rufe ta. Na gode, Allah saka miki da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Na gode.
Alhaji, buɗe mu wannan wasiƙa. Wai me ke faruwa?
Kina uwar 'ya'ya a haɗa baki da ke, a cuce ki, a cutar da ni?
'Yan sanda, Alhaji?
Tana hannun 'yan sanda a Kaduna.
To yanzu ina mafita?
Mafita ɗaya shine zan tafi Kaduna.
Kaduna a yanzu, Alhaji?
Ya zan yi, Malam Umar? Ai dole ce kawai ta kama ni.
La'asar fa dab da magariba.
To ya zan yi, ko dare zai mun a hanya, ai zan ƙarasa Kaduna ba komai insha Allah.
Waya. Duka mai bariki da nadama baya da shamaki.
Malam Usman, mun kama 'yarka tare da wasu kidnappers waɗanda muka kai aƙalla shekara 2 mun sa musu tarko. Allah bai ba mu sa'ar kama su ba sai wannan lokacin. Mun same su tare da 'yarka Maryam. Ita ma yanzu haka tana hannunmu, mun kama ta. Kaga,
Sa.
Je ka taho min da kidnapper ɗaya, ka shiga cell ɗin mata ka fito min da Maryam. Wato Malam Usman, halin da ake ciki yanzu babu irin ƙaryan da 'ya'yanmu ba sa yi idan suka sa ransu cewa suna son su yi wani abu wanda ba sa so iyayensu su sani. Suna iya haɗa baki da samarinsu da ƙawaye da shauransu kawai saboda su je su shiga ƙungiyoyi na mutanen banza Mata ko maza.
I don't think gaskiya za ta iya yi.
Wace ce wannan?
Gidan bikin kenan?
Kun kasa kunnuwa ranar amsar tambaya. Ita dai
Wannan shine ƙaryan da 'ya'yanmu suke mana. Yanzu ka tabbatar da cewa 'yarka ce.
'Yata ce.
Kai, me sana'ar ku?
Kidnapping sir.
Maryam,
Na'am.
a ina muka kama ku?
A hotel tare da su.
Me ya kai ki? Har yanzu a sai kina da irin wannan rayuwa a kanki?
Me ya kai ku hotel?
Ƙawata ce ta ce in je, wai za a siya mana iPhone.
Ina ƙawayen naki?
An harba guda biyu. Ɗaya ta rana.
Malam Usman, tsaya mana. Dawo ka zauna.
Wannan yarinyar da ka gani, 'yan biyu ne, sun haɗa baki da uwarta ne suka yaudare ni. Da su je ba ita ma ta tambaye ni ba wallahi. Amma yau shine zan ga wannan yarinyar a nan gurin?
'Ya'yanmu na yanzu, ka killace su ne a cikin gida amma akan titi suke. Saboda wannan wayar da kaga ta je dan a bata waya. Da shi da kwalta ba shi da maraba. 'Yarka tana cikin gidanka amma a kwalta take.
That is it.
Kin ga rayuwa ko? Mahaifinki ya tsine miki. Maryam, babu wanda ya isa ya fitar da ki. Idan dai har ba kotu bace ta wanke ki akan baki da hannu a cikin abubuwan da waɗannan mutanen suke yi. Haka zaki dawo a gidan yari.
Yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki, yawon bariki.
Ki matuƙar bani mamaki. Har da ke za a haɗa baki a mana wannan abu ko a yi wa family wannan abu? Eh? Da ke da mahaifiyarki. To yanzu kidnappers sun yi inviting nasu. Sa'a suka yi, 'yan sanda sun zo sun kama su gaba ɗayan, suna hannun 'yan sanda. Kun matuƙar bani mamaki, musamman ke da nake ganin tarbiyanki tarbiya ne na gari.
Malam, ina jinjina wa iyaye. Za ka ga uba yana yin iyayensa akan tarbiyyar 'ya'yansa. Amma daga ƙarshe za ka gani mahaifiyarsu ko kawaye za su canja musu wannan tarbiyyar da kai shekara 18 ko 20 kana musu.
Abin yana ɓata min rai, Malam Sani. Mu haifi 'ya'yanmu da kanmu, mu yi musu tarbiyya, amma su mai da mu wawaye. Ba za su bi umarninmu ba, kuma ba za su bi abin da muka ɗaura su a kai ba. Wannan wani irin zamani ne, Malam Sani.
Ni abun ma da yake tayar mun da hankali. Shekara ta nawa nake bin 'ya'yana a gindi a gindi. Ina musu addu'a, ina ɗora su akan hanya mai kyau. Amma wai lokaci guda 'yata ta lalace, wai ita ce a gidan yari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi disowning ɗinta.
Yi haƙuri, Malam Habu. Ka janye kalmar nan ta wofantar da ita da kai. Ka janye kalmar tsinuwa da kai a kanta. Don Allah. Domin kuwa idan kalmar tsinuwan nan da kai a kanta ya bi ta, to fa ba za ta sauya ba, za ta ci gaba da zama a yadda take. Malam Habu, ‘ya'yanmu sun lalace. Sun saka kansu a cikin musifar da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin tashin hankali. Wai yau 'ya'yanmu ne suka zama gantalallu suna yawon karuwanci. Su yi wa iyayensu ƙarya. Wai za su tafi dubiya da kawaye sai su tafi yawon shaye-shaye. Ko su yi wa iyaye ƙarya za su tafi gidan biki tare da ƙawayensu sai su tafi ɗakin samarinsu.
'Ya'yanmu sun koma shaye-shaye, sun mai da shan shisha kamar cin abinci.
To idan shan shishar ne ma ai da sauƙi. Wiwi fa suke sakawa a cikin shishar suna sha. Kaga kenan a cikin gidanka 'ya'yanka suna buguwa kai baka sani ba.
Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Shi yasa yaranmu suka koma hauka-hauka a social media. Sai kaga yarinya ƙarama tana rawa tana bayyana suranta a fili. Wai ya za mu yi da tarbiyyar yaranmu ne? Eh, Malam Umar?
Dole ne mu kula da 'ya'yanmu, mu kuma ba su kyakkyawar kariya da tarbiyya. Mu da kanmu.
Gaskiya lokaci ya yi da za mu san da wa 'ya'yanmu suke mu'amala, mu san su wa suke zuwa wurinsu.
Tabbas.
Kai, to, a daina yawo, a daina kwalta, a daina AP, a daina yin runs, kai, a daina yawo, a daina kwalta, a daina AP, a daina yin runs, kai, so kwalta, kwalta, kwalta ba ta da riba, kwalta, kwalta, cutuka za ku ɗiba, kai, kwalta, kwalta, kwalta ba ta da riba, kwalta, kwalta, cutuka za ku ɗiba, a daina yawo, a daina kwalta, karkenki ya ruɗe ki, ko ƙawayenki su ruɗe ki, abin duniya ya ruɗe ki, kar su kai ki su barki, za su kai ki su barki, ya kamata ki gane, gidanki sai ya buɗe, auren ki rufin asirinki, mutuncinki ki kare.